Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallah ga malam, mun zo zan ta'aziyya.
Na'am.
Bisa da kadar Allah ta babban ɗanka.
Na'am, ranka ya
Wanda yake kai bayanin shekarunsa, kuma jiya karamar jiya ba ta abin nan ba, ba ta wani abu ba, jiya ciwon kai.
Gaskiya ne.
Kuma da za a yi na magani an yi ɗin, to amma magana shi ne haka Allah ya kaddara.
Gaskiya ne, ranka ya
Saboda haka zan mu ta wurin ka shine kawai mu baka haƙuri, amma magana shine kai malami ne kai.
Gaskiya ne, ranka ya
A kuma magana cewa Allah da iko da hukunci kan komai, kuma ya yi hukuncin sa, magana ta kare. Saboda haka ba sai muka ba da muka wazi aka magana haƙuri.
Gaskiya ne.
A gani ko sai dai magana shine mu zo mu taya ka wannan alhini.
Gaskiya ne, ranka.
Sannan mu ƙara nuna cewa a cikin yaƙin na wannan bakin ciki, muna fata Allah ya ƙara maka ainihin haƙuri.
Amin, ranka ya
Kuma abin da ya bari a baya, Allah ya raya su.
Amin, amin, ranka.
Kuma ibada da ya alkaɓe shi.
Amin, ranka ya
A wannan shi kamu. To amma a ce ka magana yanayin kamar yanayin ƙasa da magana yanayin siyasa, to ban so ne shiga nan ba yanzu, gaskiya magana kenan. Amma ya zan yi tun da ka magana haƙuri kuma ka yi magana haɗin kai?
Gaskiya ne, ranka.
Kana jin su uku ta haɗin kai, haɗin kai, haɗin kai. To da yake mu tarbiyyar mu irin taku ce mu faɗa gaskiya, ko a gaban ku ne za mu faɗa. Shi ne duk musulmi yana koyan ɗabi'arsa ne ɗasa daga malamai.
Gaskiya ne.
Domin shi ne ce Allah ya ce, annabi ya ce.
Gaskiya ne.
Kuma da abin da ke na kyau na wajen mu'amala na bayan Allah da zamantakewar da kullum ko ga mana.
Gaskiya ne.
Kuma kun ce cewa mulki ta na yin an kan adalci, ba magana bambanci, ba magana kudu ko arewa, ba magana ainihin baki ko fari.
Arewa. Gaskiya ne.
Magana shine duka bayan Allah ne. Saboda mu muna aiki ne da irin faɗar ku malamai cewa mai shugabanci kan adalci.
Gaskiya ne.
Mu san girman Allah, sannan ni ma mu gode masa aka masa.
Gaskiya.
To duk muna yi a magana shine wajen haɗin kai. To na ganin kamata ce ko zan wa'azi.
Allah shi taimake ka.
Gaskiya magana kenan, domin shine kuna faɗa, amma shine mu muna yi, amma ku kuna yi.
Allah shi taimake ka.
Eh? Domin abin da ake yanzu a social media, wato na kamar cewa ne wannan shine musulunci namu na yanzu.
Ko ɗaya, ko ɗaya.
A gani ko na san ina gwamna, an yi taro na Izala a Jigawa.
Ƙwarai, ranka ya daɗe.
Akan maganar haɗin kai da sulhu.
Ƙwarai, ƙwarai.
A lokacin duk manyan izan nan sun taru.
Duk sun taru.
Haka za ka ce an yi sulhu.
Sosai, ranka ya daɗe.
To da ke dan Tijaniya ne, ba na wurin, na barku da kuje ku abinku.
Allah shi taimake.
Ka gani ko da sai dai ne mai baki, amma ba shine aka taru a Jigawa aka gama.
Ka ɗau Ka ɗau nauyin baki da hidimomi.
Ina ba mai na Ina ba mai na aka ce to an wakilta ainihin shugabancin malamai Sheikh Maulana Jingir ya zo mai na ya yi godiya.
Ƙwarai, ranka ya daɗe.
So kai zo sami abu mai na ya yi godiya a madadin ƙungiyar Izala cewa alhamdulillahi shekara 27 ana rarrabe, ba a magana juna akan matsayin mu'amala, ba a ainihin ziyara kan juna, ba a wadatayya, duk ana haka abin nan ya ku ya ku. Yace saboda haka alhamdulillah, yace an zo an yi sulhu ga baki da an zo kuma an kuma guda.
Allah.
Kuma ya ta ayoyi da hadisai na haɗin kai da abun naka, ya magana mai kyan gaske.
Allah.
Ko na yi muna ƙwarai domin ƙarshe ne haɗin kanku shi haɗin kan al'umma.
Gaskiya ne, ranka ya
To dai gama shi ga nai shiru, sai ta me za ka ta? A'a, wannan layin kwai na malamai.
Allah.
Ni dan siyasa ne, saboda haka tun da kayi magana akan kun zo kun sulhu kaza, me zan ce? Ba ruwa na wallahi.
Allah.
Ce a sai ne magana. To malam, ni tambaya ta shine, ka zo nan, ka zo ka min godiya, kuma ka ce shekara 27 tsakanin iyalar Kaduna da ta Jos ba ta jituwa shekara 27 ana sukan juna, ana kin juna.
Jos.
A yanzu ka ce an yi sulhu, kuma ka ji ayoyi na Qur'ani da hadisai. To tambayar shine, shi wannan ayoyin nan je suka sauka ne ko da ba ta akwai su?
Allah.
Ko je suka sauka? Inda ba akwai su, to me ka rigima bambancin?
Allah.
Eh, saboda haka ni na ganin cewa a kila ko kusa mai kai, amma da kai shine haɗin kan kuɗin shi haɗin kanmu.
Gaskiya ne.
Idan ku malamai kuna rigima, to ba za a yi mu mabiya masu tsaron ku mu kasa rigima.
Allah.
To alhamdulillah, to an yi wani abun na ɗaukaci abun ya miƙe, ya zo an wa gida bai ƙara miƙa ba. To abin da ya ƙara dama shine Shi malami uban kowa ne.
Gaskiya ne ranka.
Kuma kan magana tarayyar Najeriya ƙasa ɗaya ce.
Gaskiya ne ranka.
Magana shi ne haka Allah ya gidan haɗa mu. A magana shi ne su Sardauna, su Ɓalewa, su Awolowo, su Azikiwe suna mu'amala ne akan matsayin adalci kan Najeriya gaba ɗaya.
Ƙwarai, ƙwarai ranka.
A gun Sardauna a nan arewa akwai kabilu iri-iri, akwai Krista, akwai Arna, akwai mai tsafi, akwai Angas, akwai Fulani, akwai Katab, akwai duk akwai su. Amma ga shine shi abu sai yana kallon cewa yana kallon sa yan arewa yan adam. Saboda haka shi uban kwa da kwani, wannan shine adalci.
Allah.
To me ya faru daga lokacin Fabrairu zuwa yanzu? Abin zama ka wuce min laifin malamai, gaskiya magana kenan. An zo matsayin da yanzu an waye gari cewa a da'irar siyasa a yanzu ba 'yan siyasa. Kun kore mu, kun shiga wurin.
Allah shi taimake.
Saboda kun za ku ce kuna da mutane, kuna goyon da mutane, kun mai da suka matsayin mallaka ku, saboda ku faɗa su yi, ku hana su ki.
Allah na lillahi.
Saboda haka kuna amfani da su
Ya hayyu ya qayyum.
Akan ainihin wani ne daban, domin kuna ganin mulki a yanzu. Ga ilimin Allah ya ba ku shi, amma kuna son mulki. Shine magana ai. Kowa ya hakinsa, ko uba mai mulki ne. In muna mulkin ku ce kai kai kaza kaza ka ba ba, kuna da hakkin, amma aka ce za ku yi mulki da kuma shugabancin addini, akwai problem. Saboda haka yanzu an kore mu gefe ɗaya, muna ci muna kallo, ko na tsakiya yanzu ko ke campaign, ko ke a zaɓa ko ka zaɓa, mu aiki mu shine kallo.
Allah.
Saboda haka muna matsa bayan ku, ku zaɓo mana akan yadda kuke so, akan san ranku, kan biyan buƙatar ku, ku mulka a ce ku ne wasu mulki ba kenan ba. Amma ku ce mu haɗa kai, haka da wallah mu haɗa kai, bai za mu haɗa kai, mu haɗa ne ku eh amma ya gari aka da Allah ko da ke ne na alheri, amma dai magana shine me kuke so mu yi wanda ba kun ko ne sabon abin eh ya zan haɗa kai mu a PDP mu kasa rigima a PDP a cikin jami'a ɗaya PDP muna kun sa muna rigima, don shi ne a cikin Izala ɗaya ana rigima, a cikin Kadiriya ɗaya ana rigima, a cikin Tijjani ko ina.
Allah.
Saboda haka ko ina ana rigima. Saboda haka ne a siyasun ma akwai PDP, akwai APC. Mu rigima na hamayya PDP da APC, mun gama mu zo gida mu rigima da gida.
Inna lillahi.
To me muka mutanen dalili shi ne muna yi ne da ce mun mallaki jama'a akan matsayin kwalliya da iko cewa yau ne mai mulki.
Inna lillahi wa inna
Saboda haka shi yasa za ga na kalle ku a wajen karatun ku wajen abu a TikTok, sai ga cewa malamai sun shiga ne na ado, a sa alfarma, a sa kebba, sannan aiki ko ina kamar abin nan aiki kamar wato da gani cewa kwalliya ce ma abin nan ake tukuna. Dukkanin ku kalle su za ga cewa kuna yin kwalliya da saɓanin sauran mutane.
Inna lillahi wa inna
To kwalliya za mu bi mu kalla ko nafsu na kun za mu bi.
ko nasi Hawla wala
Eh? To saboda haka aka shi ne haɗin kai za mu yi idan kun yi, za mu yi biyayya idan kuna yi wa junanku biyayya, za mu yi adalci idan kuna magana adalci, domin ku ne Allah ya ce ya baku ne ilimin ku ga koya mana. Idan ba ku yi ba, dama shi ɗa yana kallon abin da ubansa yake yi, sannan ya girma yi. Amma a Fulani muna cewa in ka ga saniya a garke da ɗanta, in da kiwo za ka tara kwance tana tuka, za ka ɗan ya zo kan uwar yana kallon bakinta.
Allah.
Idan tana kwance ta, to wani abu wasiƙa cewa in kin girma ke ma in kin je jeji ki bi sannan ki zo gida ki tuka. Saboda haka mabiyi yana koya ne a gun shugaba. In shugaba yana kan daidai, mabiyi daidai. In shugaba yana kan saɓani da ainihin karin magana da ainihin habaici da kuma ganin cewa a'a mallakar mutane shine bukatarsa ta irin bayaninsa akan mai bayan ganin yana kuji banci jahilci ba, sai dai kuji da biyayya su, domin mabiyi a nan wajen wannan zaure zaka duk abin da zai bi, duk abin zai yadda, domin ya yadda kai ya imani kai malamin sa ne, kai shugaban, sannan kai ke kallo akan matsayin shagora. To in ka faɗa zai bi. So in kai daidai ka faɗa daidai ya bi, ka sani kuma ka san Allah yana kallon ka. In ba saboda haka ku malamai a yanzu kun mai da ainihin ɗaliban ku albaji kan matsayin kamar shine kamar mallaka ku, ko riƙe kam, ko hana su abin nan su fanci kowa sai ku. Saboda haka a siyasa muna cikin ƙalubale a Najeriya yanzu.
Inna lillahi wa inna
Lokacin da ba za a arewa mu dawo da matsayin mu na da na shugabanci a matsayin mu na manya idan malaman ba sa ɗin kai.
Inna lillahi wa inna
Idan malaman sun kori 'yan siyasa, su ne 'yan siyasa yanzu. So a yanzu ko ne za ku zo Ku ce a zaɓa, a zaɓa. Ku hana, a hana. Saboda haka mu kun firgita mu. Dole mu zo wurin kuma ce to mun ma san ƙuri'a, ba ma san gun jama'a yanzu. Yanzu ba su jin jama'a yanzu. Da ɗan PDP da ɗan APC da ɗan waye kaza ya zo arewa, ko da kirista ne shi zai zo wajen malamai. Ba mu ba mu mutane. Laga ta malam ne ɗan takar kaza kaza kuma alhamdulillah kaza kaza. Daga nan shigo malam, daga nan sannan ya hau mambari ya ce ga matsayinsa. In na zo na ce kaza, ya ce a'a. In na zo magana ce malam abu kaza ya faɗa san ransa ne, ba za su yadda ba, ai ba su jefe ni. So malam, gaskiya magana shine ku ne za ku gyara Najeriya a yanzu da arewa. Idan kun na magana haɗin kai, magana kai tsoron ku. Idan muka ba akan burin duniya da siyasa don mallakar mutane a ce ku ne, to mu sai mu kalle kai nan gaba sai yi so ai takara, kai tsaya takarar gwamna a Kaduna ko ka tsaya takarar shugaban ƙasar Najeriya, aka yi ai takara tsakanin malaman Izala da ɗariƙa, za a zaɓi mana arewa.
Allah shi taimake ka, mu ma muna ƙoƙari mu gyara.
To.
Kuma muna ta kira.
To.
Kullum ɗazuma sai da ne wannan kiran. Ranka ya daɗe, wallahi billahi ni tsakanina da Allah mahalicci na, abin da yake faruwa na faɗace-faɗacen nan, tsakanina da Allah ba na jin Wallahi.
Malam wallahi kullum na kallon ka. Ina ji lafazin ka kullum.
Ana ji.
Da baki ai ina ji lafazin ka.
Wallahi.
Ka gani ko? To magana shine a cikin kuɗin kai ne kaɗai kaɗai aka magana. A zo a waye gari kan jin magana daga mabiya tsakanin wannan magana mara daɗi a kalli malami babba.
Babba a ci mutuncinsa.
Ba ɗa'a.
Ba ɗa'a.
Ba kunya. Ba tarbiyya, ba biyayya.
Wallahi kuskure ne.
Eh?
Kuskure ne.
To saboda haka haɗin kai, haɗin kai, haɗin kai, haɗin kai, muna wurin ku. Idan kun haɗa, mu haɗa.
Allah shi taimake.
In kun raba kan san zuci kuma mu zo mu raba kan san zuciyar mu. An huta ba?
Za a gyara, ranka ya daɗe.
Aka raba kallawa.
Taimake mu.
Allah ba da haƙuri, Allah ba da haƙuri.
Amin, amin, ranka ya daɗe, amin, ranka ya daɗe. Allah ya saka
Na gode ƙwarai wallahi, na gode ƙwarai, na gode, na gode wallahi.